Jagororin jam'iyyun hamayya sun ce rashin sanin halin da talaka ke ciki ne ma ya sanya jam'iyya mai mulki ke zargin su da hannu wajen kitsa abin da ya faru lokacin zanga-zangar da ake gudanarwa, musamman ma dai a ranar farko da ta biyu da aka samu kone-kone da barnata kayayyakin al'umma. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ko kaɗan ba za ta taɓa amsa kiran karɓe madafin ikon ƙasar nan da wasu matasa ke mata ba a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Hasali ma sai sun sanya kafar wando guda tsala da masu ɗaga tutar Rasha a cikin da'irar Najeriya. Masoya ɗarewa gadon mulkin ƙananan hukumomi a nan jihar Jigawa sun fara bayyana irin shirin da suke da shi a rubuce. Kwatankwacin dai na gwamnan jihar Malam Umar Namadi, muddin aka waye gari buƙatar su ta biya. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama.
My fellow Nigerians, I speak to you today with a heavy heart and sense of responsibility, aware of the turmoil and violent protests unleashed in some of our states.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan a jawabin da ya gabatarwa 'yan ƙasa da safiyar ranar Lahadin da ta gabata, biyo bayan zanga-zangar ta ɓarke a sassan ƙasar saboda tsadar rayuwar da ake kuka da ita. Jagaban, wanda ya fara da jajantawa game da nuna alhini kan abubuwan da suka faru, wanda ya ce ya kuskure ko kaucewa manufar samun 'yanci da bayyana damuwar yanayin kuncin rayuwar da al'umma suke ciki. Kazalika ya ce ya ji ciwon hasarar rayukan da aka yi a jihohin Borno da Jigawa da Kano da kuma Kaduna da sauran gurare. Baya ga sace-sace da kone-kone da sauran nau'ukan barnata dukiyoyin mutane, wadda hakan karara ya saba da manufar shirya zanga-zangar. Shugaba Tinubu ya ce a matsayin na shugaban wannan ƙasa wajibi ne a kaina na tabbatar da zaman lafiya da doka, a saboda haka gwamnati ba za ta zuba idanu wasu tsirarin mutane su wargaza zaman lafiya da ma ƙasar baki ɗaya ba. A saboda haka ina mai umartar masu shirya wannan zanga-zanga da su tsaya haikan su buɗe ƙofar tattaunawa ko dai a samu sulhu, wadda nima a ɓangare na ina maraba da batun tattaunawar a ko da yaushe. Kasancewar Najeriya na buƙatar haɗin kan kowa babu nuna bambancin yare, addini ko ɓangaranci, musamman ma dai akan tafarkin gyara makomar ƙasar, a cewar shugaba Tinubu. Haka kuma ya ce dimokuraɗiyya za ta ci gaba ne kawai idan muka mutunta da kuma kare haƙƙin kowane ɗan ƙasa. A saboda haka hukumomin tsaro su yi amfani da hanyar da ta dace wajen ganin doka da oda sun dawo, tare kuma da tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin mutane. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, shugaban ya ce shekaru da dama tattalin arzikin ƙasar nan ya shiga tsaka mai wuya. Biyo bayan irin rikon sakainar kashin da aka yi masa, wadda hakan ya haifar da koma baya ga ci gaban da ya kamata a samu, kamar yadda a shekarar da ta gabata ne muka haƙaƙe cewa ƙasar nan ba za ta iya ci gaba da amfani da hanyoyin wucin gadi don magance manyan matsalolin da suka daɗe suna ciwa tattalin arzikin tuwo a ƙwarya ba, da kuma ƙoƙarin ceto gobenmu da ta zuri'armu. A cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ire-iren matakan da na ɗauka sun taimaka wajen toshe kafofin cin ribar 'yan fasakwauri da ta masu zaman ƙasa da sauran hanyoyi, ciki kuwa har da na sayar da rai a samo suna ga maƙwabtanmu. Shugaban bai gushe ba yana mai cewa a ɓangaren kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samu ya riɓanya har ninki biyu da aƙalla naira tiriliyan 9 a zangon farko na wannan shekara ta 2024 idan an kwatanta da zangon rabin shekarar bara ta 2023. A dai wannan tafiya da gwamnatin ke yi, shugaban ya ce an wuce zamanin da kaso 97 cikin 100 na adadin kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samu ke tafiya wajen biyan bashi da aka ciyo, wadda yanzu abin ya koma kaso 68 maimakon 97, wadda kuma waɗannan nasarori an same su ne cikin watanni 13 kacal. Jagaban bai gushe ba yana mai cewa gwamnati ta samu nasarar buɗe manyan ayyukan more rayuwa da haɓaka tattalin arziki da damammakin samar da ayyukan yi ga matasa. Baya ga kafa hukumomi iri-iri da ke aiki don inganta rayuwa da walwalar jama'a da kuma sauran fannoni daban-daban. A ɓangaren jihohi ma dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin sa ta biwa jihohin ƙasar nan 36 kuɗaɗen da ya kai naira miliyan 570,000 bisa manufar tallafawa mutane da inganta shirye-shiryen jin kai Yayin da ƙananan 'yan kasuwa 600,000 su ma suka sami tallafi da dai sauransu, ciki kuwa hada batun ba da rancen naira miliyan 1 a rukunin wasu 'yan kasuwar. A ƙarshe shugaban ya buƙaci al'ummar ƙasar nan su ƙara haƙuri su kuma ƙara bashi dama don gina kyakkyawar makoma. Haka kuma al'umma su zaɓi kyakkyawan fata maimakon mummuna, kazalika su zaɓi haɗin kai maimakon rarrabuwa, sannan kuma a zaɓi ci gaba maimakon koma baya. Gaba dai gaba dai Najeriya da al'ummarta. Kaɗan kinan daga cikin kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ranar Lahadi da ya gudanar kan zanga-zangar tsadar rayuwa da ta ɓarke a ƙasar. To sai dai waɗannan kalamai da shugaban ƙasar ya yi ga dukkanin alamu ba su yi wa 'yan ƙasar daɗi ba, domin kuwa ba su ji abin da suke tsammanin ji daga gurin shugaban ba, musamman ma dai matakan da ya ɗauka ko zai ɗauka don sassauta musu kuncin da suke ciki. Dr. Yunusa Tanko shine mai magana da yawun tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar LP, ya ce zuwa yanzu sun cika da mamakin yadda gwamnati ke zargin jagororin jam'iyyun hamayya da kitsa wutar wannan zanga-zanga, bayan kowa ya san kuncin da mutane ke ciki, baya buƙatar sai an ziga wani.
Yau fa idan ka tashi ba ka iya ci da iyalinka. Yau idan ka tashi Allah tare da kai lafiya, ba ka iya tafiya ka je ka gaida yan uwanka ka yi zuri'a. Yau in ka tashi tsakaninka da Allah ba ka iya tabbatar da wata wani idan wayansu ba su ɗauke ka ba a cikin gidanka. Yau idan ka tashi ba ka tunanin cewar abubuwan da ka yi amfani da shi, kuɗin abincin da ka siya jiya da daddare ko da yamma, shine kuɗin da za ka yi amfani da shi da safe. To wannan bai isa kowane ɗan Najeriya ya tashi ba ya nemo wa kansa a hakkinsa? To shi an ce wani ya canza haka sannan za ka yi? To wannan shine nuna cewar mutanen nan waɗanda suke mulkin mu a yanzu ba su da tunanin talaka, ba su talakan 'yan Najeriya, kuma ƙoƙari suke su dakushe wa 'yan Najeriya, balle arewacin Najeriya, arzikin da Allah ya bamu. Domin menene arzikin da Allah ya bamu a arewacin Najeriya? Shine aikin gona. To yanzu yau ba ka iya tafiya ka je gonan naka ma kai wani abu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatarwa da al'ummar ƙasa bai musamman a wannan yanayi da ake ciki.
A cikin abubuwan da mutane suke tambaya shine maganan ƙarin kuɗin man nan. Na biyu akwai yunwa. Na uku babu ma aikin yi. Na huɗu akwai maganan tsaro. Na biyar akwai kuma maganan inda mutane gwamnati ke fitowa suke ba da umarni a abubuwa. To ire-iren waɗannan ba sun ma har da maganan EFCC da aka yi magana a kai. Maimakon shugaban ƙasa ya fuskanci duk waɗannan abubuwa ɗaya bisa kan ɗaya, ya ce akan maganan kuɗin man nan ga yanda za mu yi. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewar an samu rahusa akan kuɗaɗen man nan. Ban ji bayani akai ba. Na biyu, ban ji yayi magana ba a ce maganan yunwa da ta addabi mutane a Najeriya, mun fito da traktoci kamar miliyan 3 kowane yanki za a bata traktoci don kowa a koma gona, sannan kowa a samu abincin ci. Na uku, ban ji ya magana akan maganan tsaro ba da ya addabi mutane, a ce a'a, abin da yake faruwa shi ne, ko kuma za mu taimaka musu inda za su kare kansu don mutane su samu su je gona. Kaga irin wayannan abubuwa, kalamun nan su ne suke nuna cewa kana jin abin da suke faɗa kuma kana ƙoƙari ka magance musu. A yanzu da nake gani inda ni dai ban ga kaman ko ya ji ma abin da mutane suke faɗa ba, domin menene? Bai fuskanci abubuwan da mutane suke magana akai ba.
Mai magana da yawun tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi kenan da Yunusa Tanko. Wanda shi ma Honorable Suleiman Kotu Barnawa na jam'iyyar PDP yanayin da ƙasar nan ke ciki na kunci yake tsokaci a kai. Musamman ma da yadda siffofin mutane suke sauyawa ba tare da sun yi jinya ba.
Halin da talaka ke ciki yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara a gidaje zaka ga duk sun rame, iyayensu sun rame da yawa. Zaka riƙe hannun yaranka zaka kai su makaranta, da kun gaisa da abokinka zai ce ma ya masu jiki, kuma ba rashin lafiya ba ne, ba balance diet ne alaji. Halin da ake ciki yanzu akwai wanda yake kwana 2 bai ci ba, ta kwana 2 bata ci ba, rayuwa za ta yi a haka? Sai yasa na ce ma a duk lokacin da ya kasance an samu matsala ta ɓangaren malamai da fastoci na addinai, ya kasance wasu sun yi ɓangaren gwamnati, wasu suna goyon bayan gaskiya, wasu suna goyon bayan zalunci, to a lokacin nan an riga an ci amanan al'umma. Ko kuma yan jaridan da zaka ga wasu suna goyon bayan ƙarya, wasu suna goyon bayan gaskiya, a tsakaninka da ɗan siyasa ma kaga ɗan siyasa na cin amanan ɗan siyasa ɗan uwansa. So wannan abin da ake ciki, ko dabba ne take baka notice na tsawon kwana 30 cewa ta gaji da sun wannan dusan, to ya kamata ka canza mata abinci.
Wannan gwamnatin shekara ɗaya kacal ta yi, ba ku ba ta lokaci kun ga kamun ludayinta na kusan kimanin shekaru 4 ba. Anya ba ya azarbaɓi ba kuwa?
A shekara ɗayanta zunubin da ta yi ya fi tirela 50. Ni abin da nake gani yanzu lokaci ne da ya kamata mutane su dawo hayyacinsu. Kuɗin ƙasar nan da duk in Aka zo da shi, two arm of government ne suke raba kuɗin, daga ɓangaren zartarwa sai ɓangaren dokoki. Yanzu kwanan nan suka sa halema shugaban ƙasa aka siyo mishi wani jirgi, presidential jet, wanda wannan jirgin abun baƙin ciki ma duk Najeriya a airport uku ne kawai zai iya sauka. Yanzu sai an ƙaro wasu ƙananan jiragen ƙwaya huɗu, wanda idan ya sauka zai wa'innan ƙananun kuma za su ɗauke shi su kai shi inda suke yake so ya je da shi da makarraban shi. Already yanzu ƙasar nan fa an riga an shiga wani yanayi da sai dai Wani za ta dawo na abu?
Shinkafa fa za ta dawo naira 40,000.
Tun ran nan ake cewa za a kawo shinkafan 40,000 40,000, ina take, ina ake sai da ita? Na rantse ma da Allah, idan aka tafi da irin wannan yanayi, talakawa suna kwana da yunwa, suna kwana ba su ci ba. Amma ku kuna da ƴaƴanku da kowa, yawancin su sun gudu sun bar ƙasar saboda an ce za a yi protest.
Me ya zafi haka?
Wanda suke da ɗan tausayi ne suka gudu Abuja, eh, amma mu muna nan a Najeriya ana azabtar da mu. Yanzu kana da 10,000 a matsayin ka da magidanci, ba sai je ka ce ba ne ci uku a rana ba.
To yanzu
Honorable Suleiman Barnawa na jam'iyyar PDP kenan. Biyo bayan waɗannan abubuwa da suka faru a yayin waccan zanga-zanga na sace-sace da kuma ƙona muhimman gurare na gwamnati da kuma na ɗaiɗaikun al'umma, Sanatan Jigawa ta Arewa maso Yamma Babangida Hussaini Walin Kazaure na mai bayyana alhini kan waɗannan abubuwa marasa daɗi da suka faru a faɗin ƙasar nan da sunan zanga-zanga kan tsadar rayuwa a ranar 1 ga wannan wata na Agusta da muke ciki. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa da aka raba wa manema labarai, sanatan ya kuma sake mika saƙon jaje ga waɗanda zanga-zangar ta shafa ta wajen ɓarnata musu kaya da kuma ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu cikin wannan sha'ani, musamman ma dai na mazaɓarsa da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. A cewar sanatan, kasancewa ta ɗaya daga cikin waɗanda aka ɓarnatawa dukiya da kuma sacewa wasu kayayyaki a nan Jigawa, ina mai ɗaukar hakan a matsayin wani abin kaico marar daɗi a wannan yanayi kuma a wannan ƙasa. Kazalika a cewar sa, wannan ɗanyen aiki baya buƙatar wani dogon tafsirin cewa abubuwan da aka aikata ya ci karo da manufofin tsara zanga-zanga da kuma sake fayyace ƙudiri game da mugun nufin waɗansu mutane masoya kansu da ke son kawo na ƙasa a harkokin wannan ƙasa. Baya ga wannan, sanatan bai gushe bayana mai baiwa al'ummar mazaɓarsa tabbacin faruwar hakan ba za ta fusata shi ba, balantana ta sanyaya masa gwiwa daga ƙoƙarin da yake na sauke nauyin wakilcin da aka ɗora masa na Jigawa ta Arewa maso Yamma. Kai karewa ma ƙarfin gwiwa ya ƙara samu fiye da koyaushe, a cewar Sanata Babangida Hussaini. Daga ƙarshe ya miƙa saƙon jajensa ga dukkanin waɗanda abin ya shafa ta kusa ko ta nesa a 'yan kwanakin da suka gabata, musamman ma dai gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, sai kuma masu martaba sarakunan Haɗeja da Kazaure da Gumel, sai kuma Dutse da Ringim da sauran al'umma. Sannan kuma ina mai baiwa al'umma tabbacin ci gaba da yin abin da ya kamata a nan gaba, a cewar sanatan Jigawa ta Arewa maso Yamma. A yayin waccan zanga-zanga da ta gudana dai, abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da batun kiraye-kirayen da matasa ke yi wa sojoji su karɓe iko da wannan ƙasa, yayin da aka gano rukunin wasu kuma suna ɗaga tutar ƙasar Rasha da dai sauran abubuwa marasa daɗi da suka zamo babban zunubi ga tsarin mulkin wannan ƙasa. To sai a wani martani da rundunar sojin ƙasar nan ta yi kan wancan kiraye-kiraye da wasu daga cikin waɗancan matasa da aka gano yayin zanga-zanga suna yi wa sojojin, shugaban rundunar Janar Christopher Musa ya ce ko kaɗan babu ƙudurin karɓar mulki a gabansu. Asali ma tun kafin waccan zanga-zanga ta faru, sai da suka yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar wasu ɓata gare su ɓata wancan shiri.
Duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin ƙasa. Amma mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba cike, mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka kara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare.
A cikin aikin da muke yi, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba, babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare.
Sha'awar yin wani abu ba facikar demokradiyya.
Sam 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 sam, demokradiyya muke so, kuma demokradiyya za mu zauna tare da shi.
Da ke ta da ƙayar baya, ya za ku da su? Soja za ku tura musu ko kuma za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin su?
Well, ka dai san kaga yadda 'yan sanda tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo, don mun ga yadda ƙone-ƙonen ya tashi yanzu. Kaga yadda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban, ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasa.
Shugaban rundunar sojin ƙasar nan Janar Christopher Musa kenan. To kasancewar a cikin kalaman da shugaban ƙasa ya gabatar a ranar Lahadi ga 'yan ƙasa kan waccan zanga-zanga, ya ambata cewa ya baiwa gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 kuɗin da bai gaza naira miliyan 570 ba don sauƙaƙawa mutane kuncin da ake ciki. Shugaban matasan jam'iyyar NNPP na shiyar Jigawa ta Tsakiya, Garba Ibrahim Malamawa, ya ce sun ji daɗi da wancan zance ya fito bayan a baya ba su san da hakan ba.
'Yan ƙasa sun shimmata za su yi zanga-zanga. Mu dai a ra'ayin mun ce ba ma goyon bayan zanga-zanga a Najeriya, domin Najeriya ƙasar mu ce, Najeriya kuma ba mu da ƙasar da ta fita. Duk mutumin da yake so ya kawo hargitsi ko tashin hankali a wannan ƙasa, muna addu'a in mai shiriwa ne Allah ya shirya shi.
Ai ko ba ba gashi kuma an yi ai.
To ai abin da nake so yanzu, me ribar yin? Menene ma'anar yin? An ƙona dukiya, an kai rayuka, an fasa sito, wanda bai ji ba bai gani ba an ɓarnatar masa da dukiya.
A gefe guda kuma ana ga ai tuni gwamnati ta ji saƙon tunda an yi shugaban ƙasa ya maganta akan mutum.
To ai wannan magantuwar da ta yi shine abin da ya sa muka zo mu yaba masa ko mu gode masa. Domin kafin a yi zanga-zanga ai ba mu san abin da yake lullaba ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, a ce ka zaɓi gwamna a jihar ka, wata jihar su zaɓi gwamna, wata jihar su zaɓi gwamna. Mai girma shugaban ƙasa ya magana ya ce ya ba su miliyan 570,000 a Najeriya. Wannan kuɗin idan saƙon da gwamnoni mai girma shugaban ƙasa ya bayar an aiwatar da ita hanyar da ta dace, a yi magana talauci.
Amma kuma akwai tsare-tsare, Malamawa, a gefe guda.
Tsari ya wuce yunwa, tsari ya wuce ka kori talauci, tsari ya wuce ka samar da aikin yi. Yau fa kar ka manta a Najeriya fa rukunin nan guda uku in suna cikin rashin daɗi ba abin da ya isa ya tafi a ƙasar nan. Na farko harkar tsaro, ka inganta ta? Na biyu harkar lafiya, ka inganta ta? Na uku harkar malaman makaranta, ka inganta ta? Yau duk wa'annan sassa guda uku suna cikin ƙalubale. Sannan ina ma'aikatan ƙananan hukumomi da na jihohi? Duk al'amarin da aka tafi sai a tafi ana barin kaduwa. Sannan kuma fa mai girma shugaban ƙasa bai tsaya iya nan ba. Akwai tallafi na taki, akwai tallafi da ya bayar na kayan abinci, a ina aka raba? Ya kamanta mu gaya kanmu gaskiya. Gwamnonin da muka zaɓa ya kamata ku sauke nauyin da yake kanku, ku fito ku gaya al'ummar ku gaskiya al'amari. Gwamnoni, ku fito ku yi wa talaka abin da ya dace, domin daga cikinmu ne muka sa yatsa muka dangwala muku. Barazana ko burga ba za ta ba mu tsoro ba, illa ku zo ku yi abin da ya dace a ƙasa.
Shugaban matasan jam'iyyar NNPP na shiyar Jigawa ta Tsakiya, Garba Ibrahim Malamawa kenan. Mu ji ga kalaman Yusha Walida Kwangwala na jam'iyyar APC, wanda shi kuma yake mika saƙon jajensa ga rukunin jagororin gwamnatin APC tun daga matakin ƙasa zuwa jiha, bisa waɗancan abubuwa marasa daɗi da suka faru.
Jajanta wa gwamnatin Jigawa da jama'ar jihar Jigawa da kuma jam'iyyar APC jihar Jigawa game da wannan abubuwa da wasu ɓata gari suka tsaro shi, waɗanda suke ganin raɗaɗin kayan zaɓe ya sa yau shekara 3 ba su huce ba, kuma suke ganin ko ta hanyar haka ne za su cimma burinsu.
Yanzu gazawa ta kuke ɓoyewa kamar yadda suke faɗa?
A'a, gazawa ai ba wanda bai gaza ba, da opposition party da jam'iyya mai mulkin ba wanda bai gaza ba. Dan Najeriya shi dama haka yake, idan yana rena rawar wani, lokacin da ka bashi fili kuma sai kasa wancan din. Amma dai ba zai yiwu ƙuri'a ta kada kai kuma ka ɗauka ta hanyar zanganima ko zangasata kake ganin ta hanyar haka za ka mai da fushin.
Ba gani kamar halin da al'umma ke ciki da matasan shine jawo duk waɗannan abin da ku kuke gani har ma suke cewa gazawar ku ce da rashin iya mulki?
Madalla, idan wani hali ne ya jawo aka yi wannan zangasata, ko wani tsadar rayuwa ne ta sa aka yi wannan Ganima. To yanzu wannan halin rayuwar wucewa yayi ko ƙara shi akai? Idan da a matsala ake, ƙara ta akai ko rage ta akai? Ina yaba gwamnatin jihar Jigawa tare da gwamna Dan Modi bisa dattako da ya nuna duk da wannan abu da aka yi, ya dai nuna komai ba komai bane, illa iyaka ku yan Jigawa ku ne abun tausayi, ku waɗanda baka ci ba an ci ma.
Yanzu dai ku da abin da gwamnati ku take ta yi daidai kenan.
Idan gwamnati ba ta yi daidai ba ma dai, to wanda ya yi zanga-zanga ko ya yi kone-kone da sace-sace ba zai ce ya yi daidai ba, domin abu ne wanda ka jawo wanda bai tab bai je ba, ka jawo kanka, ka jawo wanda bai san hawa bai san sauka ba. Dalilin jawo ma a ce an kule mutane ba shiga ba fita, ko ta minti 3 aka yi an cuci mutane.
Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar ta kai ta jihar Kano ma dai kan tuman mulkin ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Abdullahi Falali ne ke miƙa saƙon jajensa ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kan abubuwan da suka faru a baya-bayan nan.
Ina taya mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Kabir Yusuf, jajen abin da ya faru a jihar Kano. Ubangiji, a madadina kaina da al'ummar karamar hukumar ta kai gaba ɗaya, ina yi wa mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf jajen abubuwan da suka faru a jihar Kano marasa daɗi, marasa daraja, marasa mutunci, suka zo suka aikata abubuwa marasa kyau da sunan neman yanci. Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba, Allah ya kiyaye sake afkuwar wannan abun gaba. Kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ka ganar da waɗanda suka yi ɓata garin da suka yi da waɗanda suka jagororin da suka sa su. Ubangiji Allah ya ganar da su su daina. Idan kuma ba za su gane ba, Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka fi mu sanin su. Duk al'ummar da ba sa son ci gaban jihar Kano, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana mutane na gari waɗanda za su ba mu gudunmuwa mu sauke nauyin da Excellency Abba Kabir Yusuf Allah ya ɗora masa, mu ma Allah ya ɗora mana a ƙananan hukumomin mu. Ubangiji Allah kai mana maganin dukkan wani makiri da azzalumin da yake hana jihar Kano zaman lafiya.
Honorable Ibrahim Abdullahi Falali kenan kan toman mulkin ƙaramar hukumar ta kai. Yanzu kuwa sai mu je ga batun zaɓen ƙananan hukumomin da ke ƙara matsowa kamar yadda hukumomi suka sanar a nan Jigawa, bayan da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya baiwa masu ruwa da tsakin kowace ƙaramar hukuma da su fitar da sunayen mutane uku uku, inda a ƙarshe za a zaɓi mutum guda daga ciki. Mamuda Mai Lemo Kwarin Makera guda ne daga cikin waɗanda ke ganin saka sunan gwaninsa cikin jerin waɗancan mutane guda uku abu ne da za su yi alfahari da shi, bisa ƙwarin gwiwar babu wanda ya fi shi cancanta a ciki.
Mai girma gamna, jadawalin zaɓen ƙananan hukumomi ya shigo, kuma ya ba wa elders na ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa da ƙaramar hukuma ta Dutse. A ƙaramar hukumar Dutse, mai girma gwamna mana masa godiya, ya yi mana abin da mu a Dutse ya zama abin alfahari a duk dukkan wani ɗan ƙaramar hukumar Dutse.
Wai da aka yi mai kenan ne?
Na farko, masu girma elders, ine musu godiya ƙwarai da gaske da suka fitar mana da 'yan takarkaru guda uku a karamar hukumar Dutse, musamman wannan muke sa rai wannan mai girma gamna yaro ne a gunsa, yaro ne a gun mai girma chief of staff Mustapha Makama Kyawa. Sun yi kyakkyawan tunani da kyakkyawan nazari akan kafa mutumin da ya kamata wanda ake alfahari da shi a karamar hukumar Dutse. Wannan muke fata karamar hukumar Dutse za ta dora akan ci gaban da take da shi, kuma 'yan karamar hukumar Dutse sun yarda ɗa nagartacce wanda karamar hukumar Dutse take so a yanzu.
Wai yaushe aka tsayar ne, tunda Mamuda yana ta maganar kamar an tsayar bayan ba a bayyana ba?
Alhamdulillahi, kai ka san Shuwajo, an cire elders an ba su dama akan su fitar da wanda zai zama ɗan takarar karamar hukumar Dutse a wannan karnin. Wannan kuma muka fi dama alfahari da shi a karamar hukumar Dutse shine Honorable Gali Cece. Gogagge ne wanda ya daɗe yana gwagwarmaya da jama'a lungu da saƙo a wannan karamar hukumar Dutse. Ba dan rabon ne ma bai zo wa Gali a cikin gaggawa ba. Honorable Gali Cece shine mutumin da ya shiga lungu da saƙo a kowanne gindin akwatuna na karamar hukumar Dutse, wanda shine ko ina ka shiga za a ce Honorable Gali Cece ya taimaki jama'a kuma yana gwagwarmaya da mutane.
Kar a ce kun yi riga malam masallaci.
Sanin wane ne Gali Cece din shine suka raja a kan cewar lalle irinsa shine dan da karamar hukumar Dutse za ta yi alfahari da shi. Mu a karamar hukumar Dutse, ai daga ambata Honorable Gali Cece, kai ni da kai ka da Honorable Gali Cece a mu'amalarsa da mutane, a gogewarsa, shine wanda zai fitar da karamar hukumar Dutse, kuma shine masoyi na amana ga mai girma gwamna, kuma shine zai dorar da siyasar Dutse a matsayin haɗin kan da ci gaban da za a samu a karamar hukumar.
Mamuda Mai Lemo Kwarin Makera daga jam'iyyar APC kenan.
Daga ƙaramar hukumar Jahun ma dai guda cikin matasan yankin Suleiman Abdullahi Tafidan Harba ne ke cewa ya kammala shirinsa tsaf na ciyar da ƙaramar hukumar Jahun gaba muddin burinsa na hawa waccan kujera ya cika, a matsayinsa na ɗaya daga cikin masu son yin takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Jahun.
Ya shaida ma duniya, musamman al'ummata na karamar hukumar Jahun, bisa kyawawan ƙudurori da manufofi da muke da su, da in Allah ya ba mu nasara za mu kawo wannan yanki namu na ci gaba. Kamar yadda dukkanin al'umma suka sani, mai girma gwamna yana zo da ajandodi na ƙudure-ƙudurensa domin kawo ci gaba wannan jiha. To ni ma na tara ƙwararru masana akan kowanne ɓangarori na ci gaban al'umma domin tattara daftarin ko kundin tsarin ya za a tafi da wannan mulki, wadda da izinin Allah, idan Allah ara mana wannan rana, a cikin shekara ɗaya in Allah da za mu gabatar da ayyukan da Jahun Local Government sai ta zama ta yi fice fiye da kowace ƙaramar hukuma a Najeriya. Daga cikin ƙudurorinmu akwai harkar noma, akwai harkar lafiya, akwai harkar ci gaban al'umma, akwai harkar tsaro, akwai harkar ilimi, akwai harkar tattara kuɗaɗen shiga, samar da lokacin government kuɗin shiga wadda za ta iya ta riƙa dogaro da kanta kafin a ce ta jira wani tallafi. Akwai kuma irin staff training, ma'ana welfare na ma'aikata, waɗanda za a riƙa zuwa training ana ƙara samun ilimin makamar aiki. Akwai kuma irin harka na transparency and inclusive government, ma'ana dukkan abubuwan da za a riƙa yi mulki ne wanda za a riƙa yin sa a faifai a buɗe. Kowane ɗan ƙaramar hukuma yana da iko, yana da 'yanci ya san menene ake gudana a wannan ƙaramar hukuma. Akwai kuma irin ilimi na fasahar zamani wadda da izinin Allah za mu kawo wannan yanki namu, duba da yanayi yadda ci gaba yake zuwa na duniya. Akwai kuma irin haɗa kai da ƙungiyoyi da sauran kuma irin gwamnatoci na ciki da wajen ƙasar nan, wadda da izinin Allah, Allah ba Allah ya mana wannan rana lokaci, za mu shigo da mutane waɗanda za a zo su tallafa mana, wadda Jahun Local Government za ta zama ɗaya daga cikin wacce tafi kowace a cikin local government da muke da su a Najeriya. Insha Allah wannan kaɗan ne daga cikin ƙudurorinmu da wannan muke kira ga al'umma da a taimaka mana addu'a, a zo a ba mu haɗin kai, a ba mu dama.
Suleiman Abdullahi Tafidan Harbo guda daga cikin masu neman takarar shugabancin karamar hukumar Jahun a inuwar jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiri Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.